Turƙashi yanzu yanzun nan wani fitaccen saƙo, wato wanda aka aika shi kai tsaye zuwa gurin wannan babban malami, wato na ƙasar Najeriya, wanda akan kira shi da Malam Baffa Hotoro, game da yadda ya fito social media, wato yana miƙa raddi game da wannan fitaccen malamin ɗariƙa wanda Allah ya mishi rasuwa kwanaki 3 ko 4 baya da suka wuce. To mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan shiri inda za ka ji mu ɗauke da wannan cikakken raddi da kuma wannan cikakken rahoto namu na wannan rana. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu na yau. Kamar dai yadda kuka sani dai, muna ƙoƙari ne muna bibiya don kawo muku ingantattun rahotanni game da abin da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya har da wajen ƙasar Najeriya ma gabaki ɗaya. A yau za mu yi magana ne game da yadda wannan malami ya fito, wato yake magana akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda Allah ya amsa rayuwarsa wato wasu kwanakin baya da suka wuce kaɗan, wanda wasu suke ganin cewa abin da Malam Baffa ya furta tabbas bai kyauta ba, bai kamata ba. Ya kamata a ce idan mutum ya rasu kamar irin wannan malamin, ya kamata a ce a yi abin da ya dace ne, ba wai a fito ana maganganu anyhow ba, saboda shi dai wannan ba ƙaramin mutum ba ne, kuma yana da mabiya kala-kala a ita wannan ƙasa, ƙasan Najeriya. Ya kamata a ce a zauna a duba a yi abin da ya dace, bai kuma kamata a ce a ringa yin maganganu wanda ba su kamata ba. Saboda duba da yanayin Malam Dahiru Usman Bauchi, kowa ya san shi a ƙasar Najeriya har ma da sauran ƙasashen ƙetare. To ko da a ce bai ci darajar wani abu ba, ya kamata a ce ya ci darajar ƙoƙari da yake na koyar da almajirai da kuma haddan Alkur'ani da Allah ya bashi yana da ita a ƙwaƙwalwarsa. To a inda kuma wasu suke ƙara furuci, suke ƙara magana game da cewa ai su ma lokacin da wato fitaccen malamin su Allah ya mishi rasuwa, wato Dr. Malam Abdulaziz Dutsen Tanshi, su ma haka wasu 'yan Tijjaniya suka fito suke ta yin wasu maganganu inda ba su kamata ba, wanda bai kamata a ce su fito suna aibanta shi ba, suna yin wasu ɓatanci gare shi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara tunzura su ma wasu mutane na cikin ƙungiyar Izala akan cewa tabbas fa su ma idan wani nasu ɗan Tijjaniya ya riga mu gidan gaskiya, tabbas su ma za su fito su faɗi albarkacin bakinsu. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa da shi ma Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah ya amsa rayuwansa, har aka ji wasu tsirarin mutane a cikin ɗariƙa sun fito suna magana game da rasuwan nashi. Duk da wannan dai ba hujja ba ne, ba yi da wani amfani. Dukkan wanda Allah ya amsa rayuwan shi, ya kamata a ce ka fito ka mishi addu'a ne. Idan kuma ba za ka yi mishi addu'an ba, shi kenan sai ka ja bakinka ka yi shiru. Ba a ce dole sai ka fito ka yi wani magana abin da bai dace ba. Tunda duk wanda Allah ya amsa rayuwansa, ainihin ina ganin shi kenan kuma tafiya ta tafi, babu abin da yake buƙata in ba addu'a ba. To Allah ya sa mu dace, ya kamata a ce kuma mu yi hankali, mu ringa tunani da ƙwaƙwalwarmu abin da ya dace mu yi da kuma abin da bai dace mu yi ba. Allah ka sa mu dace. Insha Allah a wani bidiyon namu na gaba za ku ji mu ɗauki da wani sabon shirin namu.